Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan uku, shekara ta 2024. Darasinmu na tafsiri mun kwana a aya ta 158, za mu tashi aya ta 159, shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratun Nisa: wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautih wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Allah ta'ala ya ce babu ɗaya daga ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi, face lallai za su ba da gaskiya da Annabi Isa qabala mautih, gabanin komawarsa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Gabanin komawarsa zuwa ga Allah, wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. A ranar alkiyama kuma Annabi Isa zai zama shaida a kansu.
Na'am.
Sai na Abdullahi dan Abbas da Hassanul Basri da Mujahid da Ikirima suka ce abin nufi shine a la yu'minanna bil masihi qabla mautihi ayil kitabi, wato dukkan banasari ko duka banasari da bayahude duk za su ba da gaskiya da Annabi Isa gabanin wato mautihi, gabanin wafatin Annabi Isa ɗin. Ita ha'u ta farko, in aka ha'u ta farko aka ce ta Annabi Isa ce, illa la yu'minanna bihi, face za su ba da gaskiya da Annabi Isa qabala mautihi, gabanin shi mutuwar banasare din, kafin ya mutu. Kaga ha'i ta biyu tana komawa shi banasare. Duk banasare kafin ya mutu sai ya ba da gaskiya da Annabi Isa. Hakan ko yana faruwa cewar lokacin da banasare ya ga mala'ikan mutuwa, to sai ya ce sai ya ga gaskiya cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba na ukun Allah ba ne, bari dai abdulillahi ne wa rasuluhu, kuma bawa ne ga Allah ko manzo ne na Allah. To amma a lokacin da za su ba da gaskiya da Annabi Isa, lokaci ne da lokaci ya riga ya ƙure, imanin ne la yanfa'u, imani ne da ba zai amfani ba, domin imani ne aka yi shi yayin ɗeba haso, yayin da aka cuɗanya da mutuwa da halin mutuwa. A wannan lokacin Bayahude zai yi furuci da cewa Annabi Isa manzo ne na Allah. A wannan lokacin Banasare zai yi furuci da cewa Annabi Isa manzo ne na Allah, duk a wannan lokacin, amma kuma imanin ba zai yi amfani ba. An rawaito Hajjaj bin Yusuf Thaqafi ya tambayi babban malamin hadisi Shahr bin Haushab game da wannan aya ta cewar wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti, babu wani daga ahlul kitabi ko ba Yahudi ko ba nasari face ya ba da gaskiya da Annabi Isa kafin ya mutu. Sai Hajjaji yake cewa to Shaharu, ku ne malamai, ni idan na ribato Yahudawa ko Nasara Saboda haka ina zuwa zan kashe su. To amma kuma sai in kashe su, sai in ga ba su furci da cewar sun yi imani Annabi Isa manzo ne na Allah, ko ba Yahuda ya ce ya yi imani Annabi Isa manzo ne na Allah ba. Kwata-kwata ba na ganin wata alamar imani. Ka san mai mulki malam da giyan mulki. Saboda haka sai Shaharu ɗan Haushab ya ce masa, ai innahu hina ayana amral akhirati, ai shi ba Yahude ko ba Nasare lokacin da ya ga lamarin lahira da idansa ƙuruƙuru, yuqirru, a wannan lokacin ne zai yi furci bi anna Isa Abdullahi wa rasuluhu, cewa Annabi Isa bawan Allah ne, manzo ne na Allah. Fa yu'minu bihi, sai ba da gaskiya da Annabi Isa, wala yanfa'u, a lokacin kuma imani ba zai amfane shi ba. Sai Hajjaji ya ce masa, to min aina akasta haza, ta ina ka riki wannan karatu? Sai ya ce akhastuhu min Muhammad ibn al-Hanafiyati, na karɓi wannan ilimin daga ɗan Sayyidina Ali ko Sayyidina Muhammad ibn al-Hanafiyati, ana danganta shi da mahaifiyarsa ko. Saboda haka Muhammad ibn al-Hanafiyati babban bawan Allah. Sai Hajjaji ya ce a gunsa ka samu wannan karatun? Ya ce a gunsa na. Ya ce akhasta min ainin safiyatin, a ka riki ilimi daga korama tatacciya, wannan abin da ka faɗa gaskiya ne, ba mu da kokonto a kansa. Saboda haka an rawaita cewar babu ɗaya daga Ahlul kitabi face ya ba da gaskiya da Annabi Isa gabanin ya rasu. Sai aka ce, ah, to wai in ya dilmiya ko ya ƙone ko zaki ya cinye shi, har ila yau zai ba da gaskiya da Annabi Isa? Aka ce ƙwarai kuwa, ai innal, aka ce ƙwarai kuwa, wannan ba zai hana ba. Ka san wani yana ganin cewar wai abubuwa da ake ba da labari na ɗaukar rai, cewan za mala'ikan mutuwa zai zo ai kaza ai kaza ai kaza, to kai lokacinka ka sani wannan gudanawar sakan da minti da waye shi ka sani. In aka yi maka batun gudun haske sai ka birkice, sai ka ɗimauci tafiyar da haske yake yi a cikin sakan ƙwaya ɗaya. Haske yana yin tafiya ta kilomita dubbai, kusan na ga ko kilomita 6,000 ne a cikin sakan ɗaya. Wannan namu shi gudun da haske yake kenan. Saboda haka mala'iku wato da duk wani al'amari na sha'ani na ƙudura, wato akwai abubuwan da Allah yake gudanarwa wanda ba a alam ɗin nan ba. Kai dai wannan alam ɗin ka sani da irin tafiyar wannan alam ɗin, wannan duniyar tamu. Amma ko lamarin lahira da ake gani, ai ba wannan alam ɗin ba ne ita lahira. Sannan kuma bayan ba wannan alam ɗin ba ne ba, lokacin ba irin wannan tafiyar ba ne. An fahimta? In an duba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun ko yawwa.
ألف سنة مما تعدون.
Kuma duk abu ne za a yi shi a gwargwadon wuni ba. Hisabun nan duka za a yi shi a gwargwadon wuni ɗaya ne, haka za a yi a gama. Duk wata rigima an yi an warware ta, an gama, an tabbatar da ɗan aljanna ya tafi aljanna, kuma ɗan wuta ya tafi wuta, da a gwargwadon wuni guda an yi an gama. Saboda haka abin da duk ake faɗa na ɗaukar rai, cewa za a yi kaza, a zara'ilu zai zo, za a yi cire rai, a yi kaza, a yi kaza, duk ana yi. Ko da kuwa mutuwar fuji'an ce, a wannan 'yan lahazar da za a yi mutuwar fuji'an ɗin, sai an yi duk wannan abubuwan da ake faɗa. Saboda haka wasu suka ce a'a, lami ha aini ɗin, kaga su wannan sun ce ha'i na farko Annabi Isa, la yu'minanna bihi ai bi Isa, qabala mautihi ai qabala mautil Yahudi aw nasarani. To wasu suka ce a'a, ha aini jami'an li Isa, lamiran guda biyu duka na Annabi Isa ne, babu ɗaya daga Ahlul kitabi face ya ba da gaskiya da Annabi Isa kafin Annabi Isa ya koma ga Allah. An fahimta? Ba kafin shi ba nasaran ya koma ga Allah. Wal ma'ana la yu'minanna bihi man kana hayyan hina nuzulu, wato wanda duk suke raye, nasaran da suke raye da yahudawan da suke raye lokacin da Annabi Isa zai sauko, to duka za su ba da gaskiya da shi. Qatadatu ne ya faɗi wannan da Ibnu Zaidin da waninsu, kuma Ɗabari ya zaɓi wannan fassarar. An rawaita daga Hasan al-Basri cikin faɗin Allah wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. Hasan al-Basri ya ce ai qabla mauti Isa, gabanin Annabi Isa ya koma ga Allah. Yace wallahi innahu la hayyun inda Allah al'ana. Annabi Isa wallahi yana raye gurin Allah a yanzu ɗin nan, walakin idza nazala, Annabi Isa idan ya sako, amanu bihi ajma'una, za su ba da gaskiya da shi baki ɗaya. Kwatankwacin wannan magana an karɓe ta daga Dahaku da Sa'id ibn Jubair. Akwai wasu da suka fassara da cewa la yu'minanna bihi, za su ba da gaskiya bihi, lamirin yana koma kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ko da yake a kissar dai ba a ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce li anna hadhihi al-aqasis unzilat alaihi, wannan kissoshi duka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saukar da shi, wal maqsudul imanu bihi, kuma abun nufi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi kuma imani da Annabi Isa ai ya tattaro imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idh la yajuzu an yufarraqa bainahum, domin bai halatta a raba tsakaninsu ba.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Wasu suka ce la yu'minanna bihi, lamirin yana koma kan Allah ne tabaraka wa ta'ala, cewa la yu'minanna bihi, babu ɗaya daga cikin Ahlul kitabi sai ya ba da gaskiya da Allah gabanin ya mutu, gaba qabala an ya mutu, gabanin ya mutu, wala yanfa'ul imanu indal mu'ayanati, amma ba imani ba zai amfane shi ba lokacin da ya ga kudura Allah kuru-kuru. Amma wa ta'awilanil awwalani azharu, fassarori guda biyu na farko su suka fi bayyana, cewar imma dai illa la yu'minanna bihi, fa sai sun ba da gaskiya da Annabi Isa qabala mauti, gabanin ba Yahude ko ba Nasari ya rasu, ko kuma cewar babu ɗaya daga Ahlul kitabi face yana ba da gaskiya da Annabi Isa gabanin Annabi Isa ɗin ya koma ga Allah. An fahimta? Imamu Zuhuri ya rawaita daga Sa'id ibn al-Musayyib, daga Abi Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzilanna ibn Maryam hakaman adalan fala yaqtulanna dajjala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan Maryam, Annabi Isa kenan, zai sauko a matsayin mai hukunci kuma adali, zai kashe dujal, zai karya salib, kuma sujada za ta zamo ga Allah Ubangijin talikai gaba ɗaya, kowa zai ba da gaskiya da Allah. Shine shi Ibrahim yake cewa sai yanzu Isa la takunu wilayatun bu'aida mamatin ruhi wal khairu mudfan. Yawa Annabi Isa zai sauko, idan ya sauko a wannan lokacin kowa zai zama bawan, kowa zai zama na Allah. Yawwa, sayati masihun war rijalu rijaluhu bidinil Imam al-Hashimi yatadayyan, hunalika ammal faidu la shakka la tara siwa arifin billahi wa shar'u mutqanu. E, Annabi Isa zai sauko, mazajen nan dai su ne mutanensa. In Annabi Isa ya sauko, mazajen nan ma'abota ambatan Allah, masu ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in Annabi Isa ya zo su ne mutanensa. Kuma bidinil Imam al-Hashimi ya tadayyanu, ba zuwa zai da sabon addini ba, ba zuwa zai a matsayin annabi ba, a'a, zai yi addini ne da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Bidinil Imam al-Hashimi ya tadayyanu, hunalika ammal faidu.
يتدين. أما الفيض.
A wannan lokacin sanin Allah zai game duniya, la shakka la tara siwa arifin billahi, ba makawa a wannan lokacin duk wanda ka gani masanin Allah zaka gani. Shar'u mutqanu, shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a kyautata ta a wannan lokacin. Saboda haka Annabi Isa daga nan kuma in ya koma ga Allah, la takunu wilayatun bu'aida mamatin ruhi. Daga nan kuma ba wani wali da za a samu bayan wafatin Annabi Isa. Fal khairu mudfan, alherin Allah gaba ɗaya za a rufe shi, sai zama duniya babu mai ambatan Allah. Za a yi awa 24 ba a faɗi sunan Allah ba.
سبحان الله.
To fa in lam yakun man yazkuru laha zalzalat zalazilu sa'atin wa nadal muwazzin. In aka ce duniya yau ba wanda yake cewa Allah Allah, to girgiza irin girgizar tashin alƙiyama shikenan sai a yi ta. Wa nadal muwazzin, mai shela sai ya kira, wato Israfilu kenan, sai ya busa ƙaho, kiyama ta tashi. Saboda gaba ɗaya duniya an zama sai a shararai.
Subhanallah.
In Annabi Isa ya wafati alayhi salam, saboda haka a ɗan yi
Dan saurara. Na'am.
yau da ala in za a yi waya a dinga ɗan tashi saboda hankali yana ɗan. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam in yayi wafati, to duk sai a turo wata iska. Aka turo wannan iska, duk mumini zai shaƙe ta. To in ya shaƙe ta, Kowa zai koma ga Allah.
Allah.
Yawa sai zamo la taqumu sa'atu illa ala shararil khalqi.
Inna lillahi.
Yawa za ta tashi ba sai akan ashararan halitta, kuma ba za a bar duk wani mutumin kirki ba. Shine ma'anar hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, la taqumu sa'atu ala wajhi al-ardi man yaqulu Allah Allah.
الله الله.
Yawa alƙiyama ba za ta tashi ba in dai a ban ƙasa akwai masu cewa Allah Allah. Wata riwayan la ilaha illallah. Yawa in dai akwai masu yin la ilaha illallah to ba za a tashi alƙiyama ba. Saboda haka Annabi Isa zai sauko, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani matsayi da al'ummarsa take da shi, cewar yaya za ku ji Annabi Isa ɗan Maryamu zai sauko kuma limamin ku ɗan cikin ku ne.
Na'am. Allah.
Limamin ku ɗan cikin ku ne, ba ma'ana in ya sauko za a yi sallah, to zai limamin zai nemi Annabi Isa ya shiga sallah, zai ce a shi yayi sallah. Saboda haka Annabi Isa zai bi wato limamin ɗan cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga ya fauza ummatin kenan, ya ummuhumu daha wa Isa wa alu. Shobra ya ce ya rabauta al'ummar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shugabance ta, Annabi Isa ya shugabance ta, wa aluhu da mahadi kenan.
Na'am.
Yawwa da alayensa suka shugabance ta. Kai wannan al'umma da alhairi take. Al'amura za su hargitse, dujal zai zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa sharru ga'ibin yuntazar, mafi sharrin fakakken abu da ake saurare babu kaman dujal, babu kaman dujal, babu mafi sharri abin da ake jira ake cewa zai zo, zai zo, zai zo, to babu mafi sharri kamar dujal.
Subhanallah.
Dan dujal sai ya dinga tada na kabari, na kabari yana ba da gaskiya da shi. To amma ba na kabarin ba ne, aljani ne, ba ainihin na kabarin ba ne, aljani ne zai fito a suran na kabarin. Kai dan uwansa sai kaga ai wannan dan uwanka ne wani da ya rasu, nan ku aljani ne, ba ainihin na kabarin ba ne.
Na'am.
Sai ya ce masa kai waye ne? Sai ai kai ne kaza. Duk abin da dujal yake so ya tabbatar sai ya tabbatar. Saboda haka sai ya yi imani da shi. Yana da wuta, yana da aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani annabi ya tsautar da al'ummarsa dujal. Ya ce ni ɗin nan babu zan gaya muku, zan tona muku asirin dujal ta hanyar da wani annabi bai taɓa gaya wa al'ummarsa irin yadda zan sifanta muku shi ba, yadda in ya zo muku ku gane shi. To dujal ɗin nan fitinarsa da bala'insa ta cika duniya. Saboda haka Annabi Isa zai zo, shi ne zai halaka dujal. Yauwa, saboda ƙarfin sirri da Annabi Isa yake ɗauke da shi. An ce in ya zo narkewa kawai zai dinga yi, in ya ga Annabi Isa kawai zai dinga narkewa ne, zai dinga narkewa, zai dinga narkewa. To shi zai kauda dujal.
Na'am.
Amma dujal bala'insa ya game duniya, zai shiga ko'ina kuma a duniya, sai dai Maka da Madina.
Na'am.
Yauwa, nan ma kuma zai tsaya ya shela ya kira nasa daga bakin gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya haddace ayoyi 10 na farkon suratul Kahfi usima min ad-dajjal.
Na'am.
An tsare shi daga dujal, dujal ba yadda zai da shi.
Na'am.
Kuma shi yasa ake karanta su.
Na'am.
Yawwa, ake karanta saboda shi sirrin dujal din yana nan. Duk abin da ake cewa zai zo, zai zo, zai zo, to akwai sirrinsa. Imma ɗariƙul hidayati ko ɗariƙul giwayati, to duka sirrikansu suna nan.
Na'am.
Yanzu sirrin Fir'auna yana nan har yanzu. Sirrin Fir'auna shine yake yawo kan masu mulki, shine yake sirrin fara'ina kenan. Shi yasa zaka ji addu'o'in bayin Allah ba zaka ji suna neman tsari daga fara'ina da dajajila, saboda sun san sirrin yana nan. Yanzu haka dujal bai bayyana ba, amma sirrinsa yana nan, kuma akwai waɗanda wato abin yake fita ta cikinsu dujalan. Kuma dama dujalan ai suna da yawa. Shi na ƙarshen zamani ai shi ne babban su.
Na'am.
An fahimta? Dujal wanda zai zo ya ɓatar da kai, ya zayyana ƙarya, ya komar da ita gaskiya, kuma mutane su bi shi a karɓa. To shi ma kan sirrin dujal yake, dan aikin dujal kenan ɓatar da mutane, ya raba su da Allah. Saboda haka manzo Allah ya faɗa cewa za a samu dajjalai a cikin al'ummarsa. To wa'annan su ne aikinsu, ɓatar da mutane, raba su da hanyar Allah. To su fara'ina su ne masu mulki suke tafiya akan. To akwai kuma shayaɗin, su ma shaiɗanu. Saboda haka shi yasa ake yin zikirai, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, saboda wani sharrin kai baka ma san shi ba na halittun Allah. To duk waɗannan zikirai da ake yi da addu'o'i da ake yi duka na neman tsari daga waɗannan ɗin ne. Akwai shaiɗanu, akwai aljanu, akwai su waɗannan fara'ina. Su wannan fara'ina kaka zaci wai aljanu ne ko ai mutane ne. An fahimta? Mutane ne, yanzu nan za su ɓatar da kai. Su kuma su bayin mulki ne. Saboda haka akan mulki za su iya yin komai, akan mulki ya tafi. Me yasa Fir'auna ya ƙi bin Annabi Musa? Ai gani kamar mulkin sa ne zai tafi. Okay, ai ya ma faɗa ko? Okay, yanzu mu zo mu bi ka kenan? Haka kake nufi? Ka zo duk mu yanzu mun zama mabi, kaga kenan in ka zama kai shugabanmu ne, kai ne kenan mulki na ya koma ƙarƙashin ka ko? To akan mulki ya gane gaskiya, ya gane cewar wato ga inda gaskiya take, amma ya ƙi bi saboda ba zai bar mulki ba. To yau ɗin nan har yau ana nan akan mulki ana wannan. A kashe mutum, a yanka mutum, a ci naman mutum, a yi waye, haka ana nan ana yi wa mulki wannan bautar, duk dan a zama. To ana nan irin wannan, kai ma da kake na Allah, in baka neman tsari daga sharrinsu, to sai su raɓo ka cikinsu, sai su fusgo ka. In suka fusgo ka cikinsu sai ka zama su, su shayar da kai gubar da suka sha. An fahimta? Dan me kake ganin bayan Allah suna ƙyanƙyamin masu mulki? To wannan sharrin suke gudu. An fahimta? Wannan sharrin suke gudu yana nan. Ko yaya kake suke mu'amala da kai, suka ɗan jaka cikinsu, to shikenan sai su ɗanɗana maka giyar abin, sai ka ji kuma baka so ka rabu da ana nan ana nan ka zama su. To sai su waɗannan dujalai wanda shi Annabi Isa alaihi salam in ya zo, duk waɗannan sharrorin shine zai kawar da su a wannan a lokacinsa. To amma shekara 7 zai, shekara 7 zai, shine wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahalan wa minas salihin ko?
وكان ومن الصالح.
Yawwa, zai yi magana da mutane fil mahdi a cikin shimfiɗar jego, wa kahalan kuma sanda yana gwarzo. To kaga daga 33 zuwa 40 kenan ko?
نعم.
Saboda haka to zai sauko yana ɗan 33, kuma zai yi shekara 7, ya cika 40 kenan, to sannan ya koma ga Allah. To babu alhairi cikin rayuwa bayan Annabi Isa ya yi wafati. To sai aka ce wannan saukowar da zai shine Allah yake faɗa cewa duk sai sun yi imani da shi, har Yahuda da Nasara ɗin a wannan lokaci. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi ko?
قبل الموت.
Yawwa, shine babu wani daga Ahlul kitabi face ya ba da gaskiya da Annabi Isa kafin Annabi Isa ɗin ya koma ga Allah. Dan yanzu yana raye, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gan shi a sama ta biyu ko? Yawwa, ko sama ta uku ko?
نعم.
Sama ta biyu.
تبيو.
Yawwa, ya gan shi da shi da Annabi Yahaya ko ƴaƴan kala, ya ce ya gansu a sama ta biyu.
يا.
Saboda haka ya faɗi irin sufofin shi da irin yadda Annabi Isa ɗin yake alaihi salatu wassalam. Saboda haka yana nan jiran lokaci yake kawai, wanda wannan yana daga cikin manya-manyan alamomin tashin alƙiyama, alamomin ƙiyama manya. Duk da a yanzu Allah ya kawo mu zamani, saboda ƙalaƙatanci da ya shigo cikin gari, Ya zame mana masifa da annoba da alaƙato ana jin sa a wani guri. Yanzu mutum sai ya gaya maka ni ban yarda Annabi Isa zai dawo ba. Eh, ko ana na ana faɗa Annabi Isa ba zai dawo ba. Kai ka rasa, ni ban san wai menene hujjar da aka riƙa ta cewa Annabi Isa din ba zai dawo ba. Ga dai hadisai duka ingantattu, kaga ba a yarda da hadisan ba. To sannan kuma wannan ayar tana daga cikin dalalar da take nuni akai kan ihtimalin ta zai ɗauka. Saboda haka suna nan ana ta cusa wai Annabi Isa ba zai dawo. Da hadisan da suke masu yawa wanda suka zo kan bayanin zuwan Annabi Isa da har ma matsayin da mu muke, Annabi sallallahu alaihi yana faɗan matsayin da muke kuma da cewa zai dawo ba a matsayin annabi ba. Yauwa, zai dawo ne a matsayin wato wali daga cikin waliyai na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika annabta, babu annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am, wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. A ranar alqiyama Annabi Isa zai zama mai shaida a kansu, bi takdhibi man kazzabahu wa tasdiqi man saddaqahu. Yawwa, da sarefantawar wanda ya sarefanta shi da kuma gasgatawar wanda ya gasgata shi, zai yi shaida. Wane ya yadda da ni ya yi imani da ni, wane ko bai yadda da ni ba bai imani da ni ba. Kamar yadda kowane annabi ranar alkiyama zai ba da shaida akan al'ummarsa. Na'am.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Na'am.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa bi zulmin min allazina hadu. Da sababin zalunci na waɗanda suka zama Yahudawa. Zajjaj ya ce wannan badali ne na faɗin Allah fa bima naqdihim. Ko? Yau wato da sababin zalunci na Yahudawa, to haramna alaihim tayyibatin, muka haramta musu wato daɗaɗa wadda uhillat lahum, ko? Da an halatta musu. Eh, to sababin saɓan su da laifuffukan su Allah ta'ala ya ce muka dinga haramta musu su. Wa alal ladzina hadu haramna kulli zi zufur, ko? To da abubuwa ne duka halal ne, dabbobin ni'ima su kaza da namomi iri daban-daban, duk ba abin da aka hana musu. Amma saboda rashin arzikinsu da rashin kirkinsu, Allah ta'ala ya ce muka dinga haramta musu daɗaɗa wanda da aka halatta musu. Uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira. Har yau mun haramta musu daɗaɗa ɗin wanda da aka halatta musu da sababin toshewarsu kansu da waninsu ga barin bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullun su sun hana kansu su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin bai tsaya iya nan ba, kuma kullun suna campaign, suna hana mutane su shigo cikin musulunci. Wa akhdhihimur riba, har yau dai duk daga cikin sababban abin da ya sa muka hana wa Yahudawa daɗaɗa daga muka haramta musu daɗaɗa da aka halatta musu, a daga ciki akwai riƙar riba. Wa qarnuhu anu, alhalin an hana su gabarin yin mu'amala da riba. Wa aklihim amwalan nasi bil batili, da cin su dukiyar mutane da barna. Eh, wannan duk bayani ne na zaluncin da suka dinga miƙeƙeniya da shi, da abin da ya gabata wanda aka faɗa a jiya na warwarewansu alkawari da abin da ya biyo bayan wannan. Wa aklihim amwalan nasi bil batil, ko?
Wa
Wa a'tadna
lil kafirin minhum azaban alima.
Mun tanadi wato azaba mai raɗaɗi ga wanda suka kafirce minhum daga cikinsu. A nan Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce babu saɓani a mazhabin Imam Malik cewar kafirai ababen yi wa magana ne da dukkan abubuwan da ake haramtawa na sirba da suwaye har kafirai. Allah Tabaraka wa ta'ala yi bayani a wannan aya cewa an hana su cin riba, an hana su cin dukiyar mutane da barna. To idan wanda ya zamo labari ne kan abin da Allah ya saukar ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani cewa su ma sun shigo cikin zancen, To shikenan. Idan kuma labari ne a abin da Allah ya saukar akan Annabi Musa a cikin Attaura, Yahudawa sun canja, sun musanya, sun saba. Ko? Idan magana ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi akan mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shikenan wannan ba ma iskali dama a cikin wannan. To idan kuma a'a labari ne ake bayarwa kan al'ummar Annabi Musa cewa wannan hukuncin a Attaura aka saukan musu, wato Nuhu anu, an hana su akazihimur riba, an hana su akali amwalan nasu bil batil. To idan labari ne ake bayarwa a cikin Attaura, to a nan mushkilar take. To fa hal yajuzu lana mu'amalatuhum wal qawmu qad afsadu amwalahum fi dinihim am la? Inji Ibn al-Arabi al-Maliki. Yace to shin ya halatta mu mu'amala da su ta kuɗi alhalin sun ɓata dukiyarsu, wato a wajen sha'anin ba da bashinsu da sha'anin mu'amalolinsu ta hanyar riba da kutsawarsu cikin mu'amaloli na abin da Allah ya haramta? To sai ya ce za a iya yin mu'amala da su, shine abin da ya fi inganci. An fahimta? Yawwa, akwai ya ce zannat da'ifatun anna mu'amalatahum la tajuz. Akwai wasu jama'a da suke ganin har haɗa harkar kasuwanci ko haɗa harkar kuɗi da Yahudawa, wanda su gaba ɗaya harkokinsu dama na riba ne da kuma harkokin haram, abin da shari'a ta haramta. Yace zannat da'ifatun anna mu'amalatahum la tajuz. Wasu jama'a suna ganin mu'amala da su bata halatta ba. Wa zalika lima fi amwalihim min hadha al-fasad. Hakan ko ya tabbata saboda abin da yake cikin dukiyoyinsu da wannan barnar. Amma wasahihu, abin da yake mafi inganci, jawazu mu'amalatihim, halaccin mu'amala da su ma'aribahum, tare da ribarsu da suke mu'amala, waqti hami ma harama Allah subhanahu alaihim, da kutsawa abin da Allah ya haramta musu din duka ba matsala. Faqad qama dalilul qadi'u ala zalika qur'anan wa sunnatan. Dalili ya tsaya akan haka a Qur'ani da sunna. Allah ta'ala ya ce wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Abincin waɗanda aka ba wa littafi, Yahudu da Nasara, halal ne gare ku. A to suna harkar riban, suna harkar kuɗi ta haram, kuma an ce mu ci abincinsu, bayan kuma da wannan kuɗin za su siyo abincin su dafa, kuma aka halatta ci, to kenan za a iya mu'amala da su ta kuɗi ko? Har ila yau kad amalan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al Yahuda, kuma manzo Allah sallallahu alaihi yayi mu'amaloli na kuɗi da Yahudawa. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi wafati, sun haɗa mu'amala mata da wani Bayahudi ko har silken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gurin sa. Ina fata an fahimta. To wannan ya nuna cewar ya halatta a yi mu'amaloli da su, kuma abin da yake yanke wanda zai yanke kokonto da saɓani shine ittifaqul ummati ala jawazi tijarati ma ahlil harbi. Haɗuwar al'ummatai, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, halaccin yin kasuwanci tare da kafiran da ma ake yin yaƙi da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya zuwa gare su a matsayin ɗan kasuwa, sannan wato yin tafiyar da manzo Allah ya zuwa gurin su zai yi kasuwanci, wannan lamari ne yanke da yake nuna halaccin yin tafiya gare su tare da yin kasuwanci a gurin su. Sai dai wani zai ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kasuwanci gurin su ne gabanin annabta, ko a cikin dukiyar Nana Khadija, ai lokacin annabta bata zo ba. Ko wani zai faɗa haka. Al-Qurtubi ya ce kulna, idan mutum ya ce ai zaka kafa hujja da wannan magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kasuwanci da Yahudawa ko da Nasara, ai kafin annabta ne. Ce to amsar da za mu bashi, za mu ce innahu lam yatadannas qabla an-nubuwati bi haram alayhi salatu wassalam. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba mu'amala da haramun ba gabanin aiko shi da kafin a aiko shi. Yawwa, bai taba, sabata zalika tawaturan. Al-Qurtubi ya ce haka ya tabbata ta hanyar tawaturi. Saboda haka wala atazara anhu izbu itha, kuma lokacin da aka aiko shi ba a ji manzo Allah yayi hanzari cewa ina neman hanzari na taɓa yin mu'amala da kaza kaza, ba a taɓa ji ba. Ko yawwa, saboda haka wala mana aminhu iznu bi'a, lokacin kuma da aka aiko shi alaihi salatu wassalamu Ba a ji ya hana mu'amala da su ta kasuwanci din ba. Wala qada'ahu ahadun min as-sahabati fi hayati, babu wani sahabi ko ƙwaya ɗaya da ya yanke mu'amalar kasuwanci da su, wala ahadun minal muslimina ba'da wafati, ko ɗaya daga cikin musulmi bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wannan lokaci sahabbai sun kasance suna yin tafiya gurin Yahudawan nan da ahlul harbi ɗin nan fi fakkil asara, wajen gwabo mari batuttu wanda aka ribace na musulmi a yaƙi, su je su biya kuɗi su karɓo su. Wa zalika wajibin, kuma kun san in aka kama musulmi a yaƙi zuwa a je a fanso su wajibi ne a shari'a. Har ila yau kuma a sulhu, kamar yadda Sayyidina Usman Allah ya ƙara masa yadda da waninsa ya dinga turawa ana zuwa ana yin sulhu. Wa qad yajibu, kai wani lokacin mu'amalar da Yahudawan da arnan a kulla mu'amala akwai lokacin da take zamowa dole. Wa qad yakunu nadaban, wani lokacin kuma yakan zamo mandubi ne, an so in an yi ma akwai lada. Akwai lokacin da in ba a yi ba ma za a saba wa Allah. An fahimta? Fa amma safaru ilayhim li mujarrad tijarati fa mubahun. Amma tafiya gurin arna da Yahudawa da Nasara dan harkar kasuwanci kawai, wannan halal, ba a haramta ba. An fahimta? Duk da wannan an san ko a yau ai babu wanda su da ba in ba harkar mariban nan da waye ba, su da me suke? Ai ba su da wani harkar da tafi wannan harkar riba din. A bawa ƙasashe bashi ko a zabgawa bashin nan ruwa. Ko yanzu Najeriya sai ka ji an ce za a biya tiriliyan 9. Shi wannan tiriliyan 9 ba bashin ba ne, a'a ruwan ne kawai. Wani bashi da aka ciyo ruwan kawai tiriliyan 9 za a biya. E, ruwan ne kawai wannan, cewa mun ba ku duk sanda ya kwana kaza ya kaza za a zai dinga karuwa. To akwai a wannan gwamnatin da aka zo akwai wani ruwa da aka biya kawai, ruwa kawai tiriliyan 9. Kaga ga su ba su da wani aiki da in ba wannan a lubka muku bashin nan ya muku ya zama ruwa a karɓo da wannan. To duk wannan kuma mu'amalolin da ake na kasuwanci duk da wannan kuɗaɗen ake yi. Kuma yau wannan ma wato karama ce ta su waɗannan bayan Allah. To yau in aka ce ma ba za a yi wannan mu'amalar da su ba, idan za a shiga? Yau komai su suke yi. Duk wani abu da ake yi shi su suke yi galiba. Duk ba da wahala a ƙasashen musulmi su iya cewa an wato sun wadatu ga barin mu'amala da su gaba ɗaya, yana da wahala. To saboda haka duk da suna mu'amala da riba da shauransu da shauransu, wannan baya hana. Kenan idan mutum yana mu'amala da haramun baya hana kai kasuwanci da shi kenan. An fahimta? Kasuwanci baya hanawa. Yau ya zo siyan kayanka, to kai ka san haram ina, sai ka siyan masa. An fahimta? Eh, sai ka siyan masa, ba ruwanka da cewa to kai wannan kuɗin na ina ne ko na kaza. An fahimta? Kayanka zai siya, za ka siyar masa akan kaza. Ya siya ya baka kuɗin ka ya tafi. Ba a ca ka tuntuɓo ka ce a ina ya samo su ko a ina ya kaza, ba ruwanka. Na ba ta an fahimta. Yawwa, to shine. Na'am.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
Na'am.
والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر.
Na'am.
أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lakinin rasikuna fil ilmi minhu. Adalci na alqur'ani kenan. Wato shi alqur'ani ko mutum ɗaya ne ya fita daga cikin jama'a, to in Allah ya faɗi jama'ar to shi sai ya waro wannan ƙwaya ɗayan. Yawwa, shi ba za a ce ai bin nadurati la yuqas, ko ba a amfani da majority ake amfani ba. A'a, da aka zo aka ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'una, sai aka ce illa iblisa. An fahimta? Yawwa, iblis kadai a cikin wanda duk ake gurin aka ce sujada shine bai yi ba, sai aka ce illa iblisa, sai iblis. Saboda haka to waɗannan yahudawan ana ta faɗar rashin kyautawarsu da rashin kirkinsu da abin da suka yi. Da to akwai mutanen kirki a cikinsu duk da ba su da yawa, wanda suka yi imani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka in aka faɗa sai Allah ya togato su. Yawwa, shine ya ce lakinin rasikuna fil ilmi minhum, sai dai waɗanda suke duwatsu, wato masu tabbatuwa A cikin ilimi daga cikinsu. Sai a ce ka Abdullahi bin Salamin ko Muhairiku, ko kamar Abdullahi bin Salamin da su Muhairiku da jama'arsa. To wal mu'minuna, da kuma mu'minai, nan ana nufin muhajiruna da ansaru, sahabban annabi kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ba Ahlul kitabi ba. To kaga waɗannan Allah ya ce yu'minuna bima unzila ilaika, waɗannan sun ba da gaskiya da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, kuma sun ba da gaskiya da abin da aka saukar gabaninka. Wal muqimina sala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ina yaban masu tsaye da sallah. Eh, nan akwai takadiri, saboda aka ga ana faɗa yu'minuna bima unzila wal mu'minuna ko, sai aka ce kuma wal muqimina, kaga ba adafi ba ne. Yawwa, tunda ya zo nan mansubi ne wal muqimina, to sai ai takadirin fi'ili amdahu al muqimina salatu kenan, ina yaban masu tsaye da sallah. An yi nasaba ne akan yabo, kamar yadda can wa mar'atuhu aka ce hammalatal hadabi ko. Yawwa, kaga wa mar'atuhu inda mubtada da labari ne sai a ce hammalatul hadabi ko. To a qira'a Hafsu, riwaya Hafsu ne ake cewa hammalatal hadab ko. To wa mar'atuhu azummu hammalatal hadabi, akwai fi'ili mahzufi sai ka kaddara shi, ina zargin hammalatal hadabi. To a nan ma wal muqimina sala, Allah ya ce ina yaban masu tsayi da sallah, wal mu'tuna zakata, da masu ba da zakkar dukiyarsu, wal mu'minuna billahi, da masu ba da gaskiya da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan ina yabon su. Ula'ika, kaga waɗannan da aka sifanta da abin da aka ambata, wato sahabban nan na yau ɓangaren Yahudu da kuma muminai muhajirun da ansar kenan, da kuma masu tsayi da sallah. Wannan ya game duk kowanne da kowanne a kowane zamani, masu tsaye da sallah, masu ba da zakka, masu ba da gaskiya da Allah da ranar lahira. Allah ya ce kaga waɗannan sanu'utihim ajaran azima, za mu ba su wato lada gwaggwaɓa a biyayyarsu gare mu.
Sara.
Menene lada gwaggwaɓan nan? Shine wa huwal khuludu fil jannati, yawwa, shine tabbata da dawwama a cikin aljanna. Eh, saboda haka shine sakamakon da za mu ba su. Allah ya ba mu.
آمين. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Allah ta'ala ya ce inna auhayna ilaika, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah alaika salatu wassalam, kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi zuwa annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'di, da annabawan da suka zo bayan annabi Nuhu.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ta'ala ya gabatar da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wajen ambato wa in ta'akharat nubuwatuhu, ko da ke annabtarsa ita ce a ƙarshe, li taqaddumihi fil fadli, saboda a matsayi shine gaban su.
صلى الله عليه وسلم.
Da haka sai Allah ya faɗe shi sannan zai faɗi wannan. Kuma haka al'ada alƙur'ani take, haka in za a faɗa sai a faɗe shi a gaba saboda shine wato ya fi su matsayi, kuma shi sai a faɗi, wato a faɗe shi da lamiri ma alaihi salatu wassalam ko, sannan su kuma duk kowanne sai a kama sunansa. Inna auhayna ilaika, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka. Kaga can ma haka aka ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Yawwa, saboda haka wannan haka Al-Qurtubi ya faɗa, ya ce akwai ɗaukaka daraja ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da nunawa cewa shine gaba da dukkan annabawa, ta yanda ko da ke annabtarsa ita ce ta ƙarshe, amma Allah ta'ala in zai fara magana zai jero annabawa, to sai ya fara gabatar da shi alaihi salatu wassalam.
صلى الله عليه وسلم.
Yawwa, wa auhayna ila Ibrahima, Allah ya ce mun yi wahayi zuwa shauran annabawa, wato Annabi Ibrahim, wa Isma'ila da annabi Isma'ila, wa Ishaqa da annabi Ishaqa, wa Yaquba da annabi Yaqub, wal asbat, sannan mun yi wahayi zuwa asbat, wato su ne jikoki kenan ko, wa Isa da annabi Isa, wa Ayyuba Da annabi Ayuba, wa Yunusa, da annabi Yunus dan Matta, wa Haruna, da Annabi Haruna dan uwan Annabi Musa, wa Sulaimana, da annabi Sulaimanu saraki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan duka mun yi wahayi zuwa gare su na annabta kamar yadda muka yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alika wa sallam. Allah ta'ala ya fara da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma bayan annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya faɗi annabi Nuhu. Annabi Nuhu shine shekul anbiya'i, yawwa shine shehin annabawa, kuma shine baban mutane na biyu bayan Annabi Adamu. Annabi Adamu shine baban mutane na farko, to annabi Nuhu kuma shine baban mutane na biyu. Wato lokacin da aka yi tufan, to duka bayan wanda annabi Nuhu ya ebe su a jirgin nan, to bayan an ɗauke ruwan, to fa su ma duk mutuwa suka yi, sai zama zurriyar annabi Nuhu su suka wanzu. Waja'alna zurriyatahu humul baqina, muka sanya zurriyarsa su ne wanzazzu. Shine shau yana cewa dular dahari shammu arijihi lisamin wahamin thumma man kana yafisa. Waɗannan su suka wanzar da duniya, da Samu da Hamu da Yafis, ‘'ya'yan annabi Nuhu ne. Saboda haka a cikinsu akwai wanda zuriyar mu na mu Afirka shine ta nan muka biyo mu ta ɓangaren Samu kenan. Yawwa, akwai wanda suke ɓangaren Hamu, akwai wanda suke ɓangaren Yafisu. An fahimta? Saboda haka su suka haifi duniya waɗannan duka kowa. Da haka sai zamo duk wanda ya zo bayan annabi Nuhu ɗan annabi Nuhu ne. Shi yasa ma Allah yake kiran, sai yake ce zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, ko yau ya ku zurriya wanda muka ɗauke su tare da annabi Nuhu. Dan wannan kwamin na annabi Nuhu duk duniya tana cikin sa, duk duniyar da ta zo baya to tana cikin wannan kwamin na annabi Nuhu. Saboda haka to shine shekul anbiya, shine Abul bashar thani. To kuma bayan annabi Nuhu ko da ya ce kama awayna ila Nuhu awayna, sai aka faɗa annabi Ibrahim ko shi ya biyo baya. To annabi Ibrahim shi kuma shine wato uba na uku. Shi kuma daga gare shi bishiyar annabta ta rassantu. Yawwa, bishiyar annabta ta rassantu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce waje Allah fi zurriyatihin nubuwata wal kitab, ko muka sanya annabta a cikin zurriyar annabi Ibrahim alaihi salam. So da haka kaga shi ya haifi annabi Ismail, wanda annabi Ismail wato nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nan take biyowa. An fahimta? Kuma shi ya haifi annabi Ishaqu, ko annabi Ishaqu su kuma waɗannan annabawa na Banu Isra'ila su ma duk daga nan, su ma daga annabi ƴaƴan annabi Ishaqu ne. Sa annabi Yusufa duk ƴaƴan annabi Ibrahim ne duka, tunda dan annabi Ishaqu shi ya haifi annabi Yaquba, ko annabi Yaquba kuma shi ya haifi waɗannan, sa annabi Yusufa ya haife su da kuma shauran ƴan uwan annabi Yusufa ɗin nan wanda ake cewa su ne al-asbat ɗin nan. To da aka faɗi annabi Ibrahim ana ce masa dama abul anbiya, ko yawwa, wanda sai kuma aka kawo annabi Isa. Wa wayna ila Ibrahim, Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati, ko sai aka ce wa Isa, aka faɗa annabi Isa tare da cewar annabi Isa alaihi salam a ƙarshe ya zo. Su waɗannan sa annabi Ayuba duk sun riga shi, sa annabi Yunus, sa annabi Harunu, sa annabi Sulaimanu, sa annabi duk sun riga shi. To me yasa aka kawo shi? To an kawo annabi Isa ne kafin a faɗi waɗancan lishiddatil inayati bi amri, saboda tsananin kulawa da al'amarinsa. Saboda mi shi an samu an ɓata a kansa ta hanya biyu. Wanda suka ƙetare iyaka cikin ƙinsa su ne Yahudawa kenan, da kuma wanda suka ƙetare iyaka cikin sansa su ne Nasara kenan. Saboda haka an kasu gida biyu a kansa wajen ɓata da ƙinsa. To shine Allah ya kawo shi don tsananin kulawa da al'amarinsa. To sai Allah ya ce wa ataina Dawuda zabura, mun bawa annabi Dawuda
وأيوب ويونس.
Su waɗancan Ayuba da Yunusa da Haruna da Suleiman, ko annabi Ayuba Shi ma Allah ya wahayi a cikinsa, shine annabi da Allah ya bashi haƙuri. Yawwa, shi Allah ya masa baiwa haƙuri, sa an masa imtihani, imtihani mai ƙarfin gaske, amma bai taɓa raki ba. Da ɗai bai taɓa raki ba, daidai rana ɗaya ya ce ciwo ya dame shi ko wani abu makamancin haka, daidai da rana ɗaya Annabi Ayuba bai taɓa ba. Saboda haka har sai da zai yi ibadar Allah ya ji kuma ba wanda zai taimaka mishi alwala da shauransu. Shine ya ce rabbi anni massani yadurru, rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ya Ubangiji, ciwo wato rashin lafiya ta kama ni, a kawo ɗauki. To sai da yanzu zai bauta Allah ne ya ji abin zai sannan ya faɗa haka. Kuma hakan bai ce Allah ciwon da ka ɗoro min ba, bai faɗa ba, sai anni masani shaytanu binisbin wa azaba. Wani gurin ya ce shaytan ya abu. An fahimta? Yawwa, ai ba daɗi ka ce wannan masifa da Allah ya ɗoro min ko Allah ya ɗoro mana, wallahi wannan kamar zagi ne. An fahimta? Wannan masifa da Allah ya ɗoro mana, kai wannan zance bai ba. Yawwa, ko wannan bala'i da Allah ya ɗoro mana, ai ba a yi. Annabi Ibrahim yana jerowa wanda yake mun kaza, wallazi yumituni sun mai huyi, wallazi kaza, wallazi yudimuni wa yasqin. Yana cewa Allah kirari, mai ciyar da ni, mai raya ni, mai da ya zo sai ya ce wanda yake ɗoro min rashin lafiya kuma yake warkar da ni. A'a, ya ce wa iza marittu fa huwa yashfin, in na yi rashin lafiya kuma shi yake warkar da ni. An fahimta? Sai ya kauce. Ka gani? Sai can Annabi Yushau yake gaya Annabi Musa, wa ma an sanihu illa shaytanu an azkurahu. Kifin nan da muka taho, kaji kaji abin da ya faru, ina ta so ka idar da sallah in gaya maka, shaydan ne ya mantar da ni. An fahimta? An yanzu ka ce Allah ya mantar da ni gaba ɗaya. An fahimta? A'a, yo ko aljanu baka ji ba, wa anna la nadiri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Ka ji ladabi, jinnin nasibina suka ce mu ba mu sani ba, sharri ake nufi da 'yan duniya ko kuma ubangijinsu ya nufi shari'a gare su. Ka ji sharri ya suka waskace, suka ce ake nufi, ba su ce Allah yake nufi ba. Amma shari'a kuma sai suka kawo sunan Allah, suka ce ko Ubangiji yana nufin shari'a ne gare su. An fahimta? Ba a cewa wannan masifa da Allah ya ɗoro mana, wannan bala'i da ya Allah ne ya ɗoro mana, ya zabi. An fahimta? Wannan kamar zagi ne. An fahimta? Zancen bai yi ba. Yauwa, annabawa duka suna shayin ce an ni masa ne shedanu. An fahimta? Shedan ya same ni da rashin lafiya. Saboda haka aka warkar da shi. To Annabi Ayuba, Allah ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Mun jarraba shi, mun same shi mai haƙuri ne. Ce kai ma da lambawa irin Annabi Ayuba, inji Allah. Ce mai yawan komawa ne da bi zuwa gare mu. Yawwa, to Annabi Yunus dan Matta shi kuma, yawwa, shi ma wato annabi ne da Annabi sai ya yi ta maganarsa. Wato an Allah ya yi masa dafawa a cikin sha'anin annabta. Manzo Allah sai ya cewa ba dan dafawar Allah ba, Annabi Yunus annabta ta kusa ta yi masa nauyi ya kasa ɗauka. Ya kwatanta shi da irin raƙumi farkon lokacin da ake ɗora mai kaya. Yawwa, ka san raƙumi farkon sanda za a ɗora mai kaya, in aka ɗora mai ya zauna to ba zai ƙara ɗaukan kaya ba. In na farko ne lokacin da za a fara jarraba mai, sai aka ɗora masa wanda suka fi ƙarfinsa, da ya tashi sai ya zauna. To in da ya haka to shikenan ya tafi, ba zai ƙara. To shine manzo Allah ya ce irin haka ya samu Annabi Yunus ya zauna ba dan dafawar Allah ba, da ba abun ba zai yi. Annabi Yunus dan Matta. Amma manzo Allah ya ce kar ku fifita ni kan Yunus dan Matta. Annabi Yunus shi wato mutanensa aka ce masa za a halaka su. Ya gaya musu ya ce to za a halaka ku nan da kwana 3 za a halaka ku, tunda kun an yi ku imani kun ki kaza kaza. Ya gaya musu kawai tunda za a halaka su me zai, kawai sai ya fita daga garin. Yana fita kwana na ɗaya su suka fara ganin an fara canza musu halitta. Kwana na biyu ana da canza musu, kwana na uku kuma sama ma gashi nan Ta yi jawur kamar an kunna garwashi. Sun fara gano azabar Allah. Saboda haka kuma sai suka fito da mata da yara da jarirai da dabbobi da komai. Aka fito kuma ana kankan da kai ga Allah, ana kuka, ana neman ɗauki. Ka san Allah. Shikenan kuma ya aka janye, aka Annabi Yunusa ya dawo ya ga an halakar da al'umma, ya zo ya ga gari lafiya lau. Ka san lamarin Allah. Allah ne ya ce wai za a yi nan da kwana 3. Kuma ya to ba a ritsa ilimin Allah. Ko me Allah ya nuna maka, ko me ya nuna maka, wannan shine abin, wannan annabi ne. An fahimta? Balle kai da wani dan mafarkinka ka ce ka gani a mafarki za a yi kaza. An fahimta? Wannan annabi ne aka nuna mai alahul mahfuzu. Allah ya ce masa nan da kwana 3 ga yadda za a yi. Ashe akwai wani abu da ba a nuna mai ba. Shine an ce in lam yatubu, za mu halaka su nan da kwana 3. Ashe a gaba akwai in ba su tuba ba. Shi kuma ba a nuna mai gurin ba. Iya abin da ya gani kenan. An fahimta? To kowa kake, to ba a ritsa ilimin Allah. A ce ka yi haɗa da ilimin Allah, ko me Allah ya yi maka akwai wani abu bayan wannan wanda bai nuna ma ba. Da haka ka yi taka tsantsan. An fahimta? Eh, lokacin da Shehu Jiyali radiyallahu anhu, Shehu Abdul Qadir, wata ta ce tana ta haihuwa mata, tana son namiji. Sai ya ce to ga wannan cikin nan namiji za ki haifa. Da aka ta yi aka haifi mace. Sai ta ce to ya aka yi? Ce sai da na taɓa shi, har al'aurarsa sai da na taɓa yana ciki, na ji cewa namiji ne sannan na gaya miki. Ce to Allah ne ya canza. Eh, shi kenan yake ce Allah ne, amma sai da na gan shi, sai da na taɓa shi ma sannan na gaya miki cewa namiji za ki haifa. Ya ce to Allah ne ya canza. An fahimta? Eh, saboda haka duk yadda Allah ya nuna maka wani abu to akwai abin da yake. Shi yasa su na kusa da shi din suka fi kowa tsoronsa. Saboda ya riga ya ce ya fa'alu ma ya sha, abin da ya ga dama yake. An fahimta? To in dai manzo Allah yana tsoro, alayhi salatu wassalam, yana tsoron Ubangiji, irin tsoron da ya fi na kowa, ya ce na fi kowa tsoron Allah, inni la atqakum wa akhshakum lillah. Shi kadai yake da amana fa a kiyama, shi kadai ne yake da amana. Saboda haka shi baya cewa nafsi a kiyama, amma kuma ya ce ya fi kowa tsoron Allah. Annabawa duka fa gafa aminci wa salamun alal mursalina, tikiti da stamfi da komai an musu. Ku ne duk kuke ɗauke da sirrinmu, ku kuka isar da saƙonmu, mun amintar da ku, mun yi komai, amma kiyama suna nafsi nafsi. Kuma wai annabi yana ba zai je gurin Allah ba. An zo ana zuwa gun annaba, ana su je gurin Allah su nemi ceto, suna ba za su ba. An fahimta? Annaba ba, Annabi Ibrahim yana ba zai je ba, saboda gashi amintacce lafiya lau, amma siyasan Allah yana ganin in ya je za a iya cewa ya kaza ya kaza. To kaga ko Allah ya abun tsoro ne, subhanahu wata'ala. Yau wato annabi Yunus haka aka yi, da ya dawo kuma shine da ya tafi ɗin nan kuma kifi ya haɗiye shi, ya zauna ya ta wannan, ashe munajati zai je yi kuma da Allah a cikin kifi. Eh mana, je dinga la ilaha illa anta subhanaka, ai bai iya ɗaukan sa ba kifin, dole ya amayo shi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz, ai bai iya ɗaukan sa ba. Dinga munajati da Allah da wannan la shi yasa manzo Allah ya ce ita ce ismul azam. Yace ba wani mutum da zai tunkari Allah da buƙata da la ilaha illa anta Allah bai masa ba. Eh, babu shi. Duk abin da zaka ka tunkare shi da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wallahi ko me zaka samu. Allah ya ji kan malam ƙarami ya taɓa ba da wani aikin ta na kwana 40, 1000 kullum kwana 40. Ya ce ana yin sa kan buƙata, neman buɗi, neman abu. Aiki ne mai kyau, 1000 kullum tsawon kwana 40 ake yi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi ya faɗi ta. Fanada bi zunnuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira wa nada bi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita ya dinga yi munajati, wallazi wa masjiduhul hutu, ko kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce da wanda ya gana ka haɗa ganawar manzo Allah da aina duwa min za wa aina kalimuhu wa aina allazi naja wa masjiduhul hutu.
Aina alladhi naja وأين أين الذي نجا ومسجد الحوت
Ka haɗa duwa da nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gana da Allah, ka haɗa wa aina duwa min za wa aina kalimuhu, inda Annabi Musa ya gana da Allah, Ko kuma shi Annabi Musa, ko kuma wanda ya gana da Allah, masallacin da ya shiga ya gana da Allah shine cikin kifi. Kai ka haɗa wannan ganawar ta Annabi Muhammadu da wannan ganawar? Eh, to da Annabi Haruna da Annabi Sulaimanu saraki kenan. Wa ataina Dawuda zabura, mun bawa Annabi Dawuda zabura. Zabura, Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance Annabi Dawuda da bashi littafin zabura. An ce akwai sura, kamar da Al-Qurtubi ya faɗa, akwai sura 150 a ciki. Amma ita zabura ba hukunci ba ne a ce a yi sallah, a yi azumi, a yi alwala, a hukuncin kaza, a wanda ya sata a yanke mai hannu ko a yi waye. Ba hukunce hukunce ne a cikin wato ita zabura ba. A'a, abin da yake cikin ta hikam ne da mawa'is, hikimomi ne da wa'aze-wa'aze, zantuka ne na hikima. An fahimta? Irin kama a ce wani irin wani abu na gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah, misali, ai zance ne na hikima wannan ko? Gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah, kaza ka, to irin zantuka na hikima to su ne a ciki, sai kuma wa'azi. Saboda haka su ne a cikin ita zabura, ba irin shauran littattafai ka ba Alkur'ani da ce a hakamu akwai hukunce hukunce da cewa a yi kaza, a bar kaza, wanda ya kaza a yi masa kaza da shauransu. To ita zabura ba haka take ba. Na'am.
Na'am, alhamdulillah.
Lokaci ya mu kwana.
Na'am.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.